Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Isra'ila ta kai hari makarantar Hamama da ke birnin Gaza inda mutane 30 suka mutu. Mayakan Al-Shabaab kuwa sun kai harin ƙunar baƙin wake da buɗe wuta a wani otal da ke gaɓar ruwa a Somaliya. A rana ta uku da fara zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya kenan, gwamnan jihar Kaduna ya ce hakkin halin da arewacin ƙasar ya samu kai a ciki ya rataya a wuyan su shugabanni.
Mu ga maka gaskiya, mu bayyana daren talakawa, saboda yau wani abun da na gaya maka na talauci da rashin ilimi da ya addabi arewacin Najeriya, muna da daman da za mu gyara shekara 15 da wuce, shekara 10 da wuce, shekara 5 da wuce, ba mu yi ba. Amma yau mun zo muna kuka da mu.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin Gane Mini Hanya. A filin Lafiya Zinariya za ku ji bayanin ƙwararru kan dalilan da ke haddasa cutuka bijirewa magunguna. To amma za mu fara da labaran duniya. 'Yan sanda a Abuja, babban birnin Najeriya, sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga a rana ta uku da fara zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar. Jama'a dai sun taru a filin wasa domin zanga-zangar, to amma kuma sai jami'an tsaro suka jefa hayaki mai sa hawaye lokacin da suka fara nufar gine-ginen gwamnati. Wannan mai zanga-zangar cewa take yi.
We will protest because what kind of nation do we want for our children?
Ta ce za mu yi zanga-zanga saboda wannan wace irin ƙasa ce da muke son 'ya'yanmu su tashi a ciki? Ba don kanmu muke wannan zanga-zangar ba, muna yi ne domin goben 'ya'yanmu. A jihar Kano da ke arewacin ƙasar dai sojoji da 'yan sanda suna cikin shirin ko ta kwana da kuma yin sintiri sakamakon wasu masu zanga-zanga da ke ƙoƙarin farwa ofishin 'yan sanda. Jagorar 'yan hamayya a Venezuela Maria Corina Machado ta halarci gangamin da aka shirya a birnin Caracas duk kuwa da kiran da gwamnati ta yi na a cafke ta.
Ms. Machado went into hiding earlier this week after accusing President Nicolas Maduro of defrauding.
Wakilin BBC ya ce a farkon wannan makon ne Mr. Machado ta fara wasan ɓuya da jami'an tsaro bayan zargin shugaba Nicolas Maduro ya tafka magudi a zaɓen da ya kai shi ga yin nasarar zama shugaban ƙasa a karo na uku. 'Yan adawa dai sun ce ɗan takararsu Edmundo Gonzalez shine ya samu mafi rinjayen ƙuri'un da aka kaɗa. Mr. Maduro dai ya ce babu inda ya dace da Ms. Machado da kuma Mr. Gonzalez ɗin kamar gidan kurkuku. Cikin 'yan kwanakin nan dai an cafke da kuma tsare sama da mutane 1,000 a ƙasar. Akalla Falasɗinawa 10 aka kashe lokacin da sojin Isra'ila suka kai harin makami mai linzami a wata makaranta da ke birnin Gaza. Wato ofishin yaɗa labarai da Hamas ke tafiyarwa ya ce jiragen yaƙin Isra'ila ne suka fara kai hari a makarantar Hamama, inda Falasɗinawan da suka rasa mahallansu ke zaman hijira. Sai dai kuma rundunar sojin Isra'ila ta ce ƙungiyar Hamas na amfani da ginin makarantar wajen kera makamai. Tun da fari kuma wasu jirage marasa matuƙa biyu na Isra'ila sun hallaka Falasɗinawa tara a yamma da gabar kogin Jordan, ciki har da kwamandan Hamas mai kula da wannan yankin. An kuma kai wani harin na daban inda ya hallaka mutane 11. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya jinjina wa sojin ƙasar kan harin da suka kai inda sojin Rasha suke a iyakar da suka mamaye. A wani bidiyo da yake ɗauka a kowane dare da kuma aka wallafa a shafin intanet, Mr. Zelensky ya ce duk wani hari da aka kai makamancin wannan na ba su ƙwarin gwiwar cewa yaƙin na gab da zuwa ƙarshe. Sojin Ukraine dai sun kai hari da jirgi maras matuƙi kan sansanin sojin sama na wato na Morozovax wanda ke Sevastopol da ke yankin Crimea da Rasha ta mamaye, lamarin da ya haddasa tashin gobara. An kuma kai hari a wani depo ɗin mai da wurin ajiye mai da kuma na makamashi da ke wato Belgorod a yankin Rostov. Ƙasashe da dama na ci gaba da Allah wadai da harin da mayaƙan Al-Shabab suka kai birnin Mogadishu na Somalia, wanda ya hallaka mutane 37, wasu sama da 200 kuma suka jikkata. An dai fara ne da harin ƙunar baƙin wake da maharin ya tashi bam ɗin da ke jikinsa a wani wurin shaƙatawa na bakin teku mai suna Lido, kafin daga bisani mahara kuma su fara harbin kan mai tsautsayi. Harun Isa Weliye na daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya a wannan hari.
Maqaaxi weyn oo ku taalla Beach View la yidhaahdo oo caana weeyaan.
Ha ahaatee markaas waxaa
Ya ce muna zaune a otal ɗin da ke bakin teku muna shan gahawa da kuma shayi, yanayi ne mai daɗin gaske. Babu zato babu tsammani sai ƙara da harbe-harbe muka ji, mutane suna ta gudu. Daga nan kuma sai muka ga mahara huɗu suna harbin kan mai tsautsayi. 'Yan sandan Somaliya dai sun ce tuni aka harbe maharan a inda suka kai wannan hari. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana takaicinsa kan yadda zanga-zangar da aka gudanar a wasu sassan ƙasar ta rikide zuwa tarzoma. Gwamnan, wanda ya bayyana cewa an ɗauki matakai a jihar sa na ganin an daƙile yaduwar zanga-zangar zuwa wasu sassa na jihar, ya ɗora alhakin tarzomar da aka samu kan wasu da ke neman kawo rudani a ƙasar. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, gwamnan ya shaida Yusuf Tijjani yadda ya ji game da zanga-zangar da aka gudanar a jihar tasa.
Mu a Kaduna, kafin ma a fara zanga-zangan nan, mun yi taro na masu ruwa da tsaki wanda suka shafi shugaban al'umma, malamai, matasa, ɗalibai, 'yan kasuwa, duk mun tattauna. Kuma mun gama al'umma cewa ba mun hana a yi zanga-zanga ba ne. Muna da kiran al'umma cewa in za a yi, a tabbatar an yi cikin lumana. Amma abin takaici, ita wannan zanga-zanga sai waɗansu suka fito waɗanda masu nema a kawo fitina ko kuma in ce ɓarayi ne, suka shiga wannan harka, suka fasa ofis, ma'aikatu guda biyu, sannan kuma suka fasa gidan wata mata, suka yi mata sata. Ba haka kuma suka nemi su faɗa da 'yan sanda. To wannan a gona shine babban abin takaici, saboda idan al'umma sun fito sun ce ana so a yi zanga-zanga ne domin a yi gyara, bai kamata kuma a ce al'umma talakawa ba waɗanda suka yi ƙoƙari suka sama abin kansu a ce kuma an je a musu ɓanna. To saboda haka shi yasa a kodayaushe muke faɗin cewa waɗanda suka kira zanga-zangan su fito da kansu su jagoranci zanga-zanga. Alal misali, ni a Malam Uba Sani, in ka tuna a shekarun baya da suka wuce lokacin mulkin sojoji, ina ɗaya daga cikin masu fafutukan neman demokradiyya a Najeriya, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fito ma suka yi zanga-zanga. Amma a wannan lokaci idan mun kira zanga-zanga, mu muke fitowa da kanmu zanga-zanga. Amma zanga-zanga sai ka ga cewa babu shugaba ma wanda shi zai wani bayani wanda za ta fahimci mutane.
To baka ganin kamar mai yiwuwa suna fargaba ne kada su bayyana kansu, hukumomi su sa a tsare su ko kuma a yi musu wani abu daban?
To saboda Allah da Annabi, mu da muka fito da muka jagoranci wannan abu, ai an kama mu din. Ai ba mu bar yara da suka fito da mu suka yi zanga-zangan ba, ko kuma ce 'yan gari an kama su, mu ake kamawa. Saboda in kai maganar zanga-zanga, kai shugaban zanga-zangan nan sai ka fito. Amma da muka duba sai muka ce waɗansu ma suna ta magana ne a social media, amma ranar zanga-zangan ba su. Inda su suka fito da yafi, domin aƙalla za su tsawata ma su yaran nan ƙanana wanda suka shiga shagunan mutane suka yi ɓanna. To amma saboda ba su fito ba, kuma 'ya'yansu ba su fito ba, amma 'ya'yan talaka suka fito.
Kamar me kake jin zai faru idan misali wannan zanga-zangar ta ci gaba har tsawon kwanaki 10 kamar yadda su waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga suke son yi tun da farko?
To mu alhamdulillah a Kaduna ma, kamar da na gaya maka, ai in ka dubi zanga-zangan babu wani wanda ma ya zo wani bayani. Ƙananan yara ne, sai kuma in sai 'yan gari haka aka ɗibo su suka fita, suka so suka ɗan yi ɓanna daidai dai gwargwado. Kuma idan nake ma Allah godiya, mu a Kaduna duk da an ce a sun je ma dai sun sami ma'aikatan gwamnati guda biyu sun fafasa. To zanga-zanga. Shi yasa ni ban taɓa tunanin sa dokan ta ɓaci ba, saboda abu biyu ko uku. Na ɗaya, idan ka ce saboda waɗansu mutane wanda ba su so a zauna lafiya, duk wani mai ɗan kasuwa ka ce rufe kasuwancin shi, ka san nawa ake asara? Akwai wanda sai ya ja buɗe kasuwan shi a ranan ya yi ciniki zai koma gida ya ci abinci, sannan kuma ka ce ya rufe shagonin shi ya bar kasuwancin gabaki ɗaya. Saboda haka muka roƙi Allah kuma Allah taimake mu, fitinan ba ta yi tsawo ba.
Kuma saboda mun tabbatar da cewa jami'an tsaro mun gaya musu kar a taɓa kowa, a bi a hankali, domin yawancin yaran da suka fito, tsakani da Allah, in ka ce musu ma menene kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya, me ya dokan fita a zanga-zanga, ba su santa ba. To kuma kaga wani lokaci mutum baka hukunta shi akan abin da bai sani ba.
Galibi waɗanda suke wannan zanga-zanga suna kafa hujja ne da tsadar rayuwa da yunwa da suka ce al'umma na fama da su. Ga shi a baya-bayan nan ita gwamnatin tarayya ta fito ta ce ta ba ku gwamnoni shinkafa kusan kowannen ku tirela 20-20 domin ku raba wa talakawa marasa ƙarfi. A nan Kaduna wani hali ake ciki ne akan rabon wannan shinkafa?
To ina iya tabbatar maka mu tun da muka zo ma Kaduna, duk wanda ya sani mun raba shinkafa ya kai tirela ɗaya ɗaya guda tirela 100. Kuma bayan haka, a magana ke ga maka yanzu nan, ko nan da sati guda za mu raba taki tirela 500 a jihar Kaduna kyauta. Ai mu ba sai mun jira gwamnatin tarayya ta ba mu ba, saboda in ka dubi tsarin jihar Kaduna, tsari ne wanda mu mun nuna cewa za mu ba da ƙarfi ga karkara da kuma manoma da talakawa, muga cewa mun rage raɗaɗin wannan abu da ke fama. Amma ina son tabbatar maka cewa wannan matsala da yake damun ƙasan nan ba ma irin arewacin Najeriya. Za ka duba ka ga cewa me ya kawo wannan matsala. A yau in ka dubi ƙasar Najeriya, za ka cewa kashi 70% na mutanen da ke arewacin Najeriya suna cikin talauci. Idan ka duba kashi 65% na mutanenmu da ke arewacin Najeriya ba su da asusun ajiya ma a bankuna. Idan ka duba cikin miliyan 18 na yara waɗanda ya kamata suna makaranta yanzu ba su makaranta a ƙasar nan, akwai miliyan 18. Cikinsu sama da miliyan 14 suna na arewacin Najeriya ne. Ya kamata duk shugabanni na arewa, magana ban cire kowa ba, har ni kaina.
To za a iya cewa kamar gazawar shugabanci kenan daga wajen ku?
Ba gaza shugabanci ba ne kaɗai, har da rashin zama tare a tsaya a gudu tare a tsira tare. Magana na shine duk wanda riƙe gwamnati a arewacin Najeriya daga shekara 15 zuwa yau, duk kanmu ya kamata mu zauna mu ga kanmu gaskiya, mu bayyana daren talakawa na arewa. Matsalan na tare da mu dukanmu, saboda yau wani abun da na gaya maka na talauci da rashin ilimi da ya addabi arewacin Najeriya, muna da daman da za mu gyara shekara 15 da wuce, shekara 10 da wuce, shekara 5 da wuce, ba mu yi ba. Amma yau mun zo muna kuka da mu. Me yasa yanzu kudu kashi 30 ne kaɗai a kudu suke cikin irin wannan ƙangi, mu kuma kashi 70 a arewa muke cikin wannan ƙangi? Shin ba mu samu dama mun yi shugabancin Najeriya ba? Ba mu riƙe makamai masu ƙarfi a Najeriya ba? Saboda haka duk wanda riƙe makami shekara 15 zuwa yau a arewacin Najeriya nan ya bai yaudarar mutane. Mu tsaya mu ga mu mutane mu gaskiya, mu zauna, lokaci bai ƙure ba, za a iya gyara shi. Amma mutane da dama da sun gama mulki sun koma gida sai su tsaya suna yaudarar talakawa. Shi sa nake wayar da kan talakanmu.
Baka jin waɗannan kalamai da kake yi, masu zanga-zangar nan za su iya cewa suna da hujjar su fito su yi, saboda kai da kanka gashi ka ce akwai matsala?
Ai ka ga na ce maka masu magana su ce ma talakawa ku fita ku yi zanga-zanga, sai su gaya ma talaka, amma mu ne muke da laifin daga shekara 15 zuwa yau. Domin baka misali ɗaya, muna magana rashin tsaro a arewa ko? Su 2016, shekara 8 suka wuce, ina tabbatar maka cewa in ka je dajin Birnin Gwari, ko ka je Giwa, ko ka je Zamfara, ko ka je Niger, ko ka je Katsina, magana na wannan kidnapping da kuma 'yan ta'addan nan ba shi a North West, wato arewa mafi yamma. Abin da muke ji sai dai maganan Boko Haram a can North East. Amma me ya kawo haka? Daga 2017 wannan abu ya addabe mu. Me yasa ba mu zauna ba tun lokacin nan? Mun gama kanmu gaskiya. Muna da gwamnati a lokacin nan, muna da shugabanni a gwamnati. Sai yanzu za mu zo muna kuka? Lokaci bai kure ba, amma za a gyara.
Amma baka ganin waɗannan kalamai da kake yi wasu za su ce kai da kanka ka zo ka daɓa ma kanka wuƙa a ciki?
Dole in faɗi gaskiya. To yau ɗin nan haka an ce ranar wanka ba ɓoyen cibi. Idan muka zo na ba mu kama gama gaskiya ba, wannan ba laifin mutum ɗaya ba ne, kuma ba laifin su gwamnati yanzu ba ne. Na gaya maka duk wanda riƙe makami a arewa, ko chairman local government kai, ko kansila kai, ko ɗan majalisar jiha kai, ko ɗan majalisar dokoki kai na tarayya, ko sanata kai, ko minista kai, ko gwamna kai, ko vice president ne kai, ko president ne daga arewa, daga shekara 15 zuwa yanzu, dukkanmu muna da laifi.
Ganin cewa kafin fara wannan zanga-zanga shugabanni da malaman addini da kuma gwamnoni kun yi ta kira akan kada a yi.
Gashi yanzu kusan za a iya cewa masu zanga-zanga sun yi kunnen ƙashi. Ku a tunaninku me hakan ke nuna kenan?
Ni kiran da zan yi shine matasa da kuma al'ummarmu na arewa a yi haƙuri. Kamar yadda na faɗi, matsalan nan dole mu fito fili mai da shi akwai matsala. Dole mu fito fili mai da cewa sai an yi gyara. Dole mu fito fili mai da cewa sai mun tsaya mun haɗa kanmu an yi wannan gyara. In ba mu haɗa kanmu an gyara nan ba, matsalan arewa ba zai ƙare ba. Ni a kullum ina faɗi, amma wani ya zauna a gefe wai shugaba ko shugaba na yanzu ko na da ya ga wani, to tsakani da Allah ba mai mutane adalci ba. Kuma ni a kullum ina faɗi, mu bar ziga matasa mu rinka cewa Bola Ahmed Tinubu shi ya kawo mana matsalar nan. Tun kafin Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wannan abubuwan da na gaya maka, arewa na cikin talauci.
Amma kuma ku gwamnonin Arewa kuna yin taro akai-akai a yi. Me ya hana a ce kun iya magance wannan matsalar?
To ai wannan abin ya wuce gwamnonin arewa, da gwamnonin da ministoci, da wanda suka yi gwamnoni kafin mu kanmu, da wanda suka yi ministoci kafin mu, da wanda suka yi sanatoci kafin mu, kowa sai ya zauna an duba abin nan an faɗi gaskiya. Saboda haka ba mutum ya ɓoye ba ya ce laifin a'a matsalar nan ta fara daga shekara ɗaya da wuce ne. Matsala ne da ta fara sama da shekara 10 ba a yi mata gyara ba. Dole mu ji tsoron Allah a gyara. Kuma kaga ban cire kaina a ciki ba. Amma duk wanda ya ɓoye dan ya taɓa minista shekara 4 ko shekara 10, shi ma da shi cikin wannan abu. Mu zauna mu cire siyasa, mu cire san rai, mu yi abu don Allah.
Sanata Uba Sani kenan, gwamnan jihar Kaduna a Najeriya. To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya daga nan BBC Hausa. Kuma kamar kullum, ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. A yau za mu duba matsalar bijirewa magunguna da ƙwayoyin cuta ke yi. Kuma kowace ɗabi'a ce ta ɗan adam ke janyo hakan? Ɗaya daga cikin manyan barazanar da duniya ke fuskanta a fannin kiwon lafiya, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, ita ce bijirewa magunguna da ƙwayoyin cuta ke yi. To bari na miƙa filin ga abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba don yi mana shimfiɗa kan wannan batu.
Wasu alƙaluma da Hukumar Lafiyar ta Duniya ta fitar sun nuna cewa matsalar bijirewa magunguna da ƙwayoyin cuta ke yi kai tsaye ta yi sanadiyar mutuwar mutane miliyan 1.270 a faɗin duniya a shekarar 2019. Haka kuma matsalar na daga cikin abubuwan da suka yi sababin mutuwar wasu mutane kusan miliyan 5 a shekarar ta 2019. Bayanai kan bijirewa magungunan da ƙwayoyin cutar ke yi da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet a watan Nuwambar shekarar 2023 sun kuma nuna cewa matsalar ta shafi ƙasashe a duka ɓangarorin duniya. Inda ta ƙara da cewa wasu daga cikin abubuwan da ke janyo matsalar da kuma waɗanda ke ƙara ta'azzara ta sun haɗa da talauci da kuma rashin daidaito, lamarin da ya sa ƙasashe masu ƙaranci da matsakaicin kuɗin shiga suka fi fama da ita. Sannan rashin samun ruwa mai tsafta da rashin tsaftar muhalli da ta gangar jikin ɗan adam da na dabbobi da rashin ɗaukar matakan kariya daga kamuwa da ƙwayoyin cuta a gidaje da cibiyoyin lafiya da gonaki na daga cikin dalilan da ke sanya matsalar bijirewa magungunan ƙwayoyin cutar ke ƙara bazuwa. Wannan matsalar ba a kan bil'adama kawai take mummunan tasiri ba, har ma kan lafiyar dabbobi da ta tsirrai, inda matsalar kuma ke rage amfanin gona, lamarin da ke barazana ga samar da abinci.
To yankin yammacin Afirka na daga cikin inda Hukumar Lafiyar ta Duniya ta ce wannan matsala ta yi kamari. Najeriya ta kasance ƙasar da ta fi kowace yawan al'umma a yankin. Kuma har yanzu ana samun jama'ar da suka ɗauki zuwa shagunan sai da magunguna ko kuma kemis da muhimmanci fiye da zuwa asibiti. A daidai lokacin da masana ke kallon hakan a matsayin wata ɗabi'ar da ke assasa bijirewa magungunan da ƙwayoyin cutar ke yi. Maryam Ɗayyabu wata mata ce da ke zaune a ƙaramar hukumar Birnin Kudu a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya. Kuma ta wayar tarho ta bayyana abokiyar aiki na Aisha Babangida cewa.
Ina yawan zuwa kemis sayan magununuwa. Kin gani kaina na farko ina ɗan yawan ta ciwon baya haka da ciwon jiki. Ba sai na je asibiti ba. Kuma kin ga mama na ma da bata lafiya ta yi amai da gudawa, an sa mata ruwa, an mata allurai, kuma cikin sauƙi Allah ya kawo sauƙin abin. Domin mun yarda da kemis ɗin ma.
Kina da wani dalilin da yasa kika fi son zuwa kemis, ba kya zuwa asibiti a duba ki ko yaranki domin a baki kulawar da ta dace?
Eh, dalili na wannan shine saboda wannan zan yi cikin sauƙi ba tare da na je na ɓata lokaci na.
To kamar in kika je kemis ɗin a haka kika ce baki da lafiya, suna gwada ki ne kafin su baki magani ko kuwa?
Eh, suna gwadawa. Zai ɗauko kayan gwaji ya ce maka gashi gashi. Zai baka magani, zai baka lokaci ka je ka gwada ka dawo.
Amma irin kemis ɗin da kike zuwa ɗin nan, kina tambaya ko likita ne da gaske ko?
Zai Akwai kayan gwaje-gwajensa kowanne. In jininka ne ya hau ma zai gwada ya gani. In ma ya ga ya fi ƙarfinsa ma zai maka ka je asibiti babba.
Amma ko kin san hatsarin shan magani barkatai ba tare da likita ya rubuta miki ba?
Eh, haka ne gaskiya, saboda mun san shi ma ya ɗan karanta, ba laifi yayi karatu, tunda ba irin na 'yan tashan nan ne wadda zaka tare suka ce ban kaza.
To, Najeriya ta ce ta bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen yaƙi da wannan matsala bijirewa magunguna da ƙwayoyin cuta ke yi. Hakan ne kuma ya sa na tattauna da wani babban jami'i a hukumar yaƙi da cututtuka da kuma yaɗuwar su ta ƙasar NCDC.
Sunana Dr. Rilwan Yahaya, ni ne shugaban da ke kula da sashe matsaloli na antimicrobial resistance a ma'aikatar NCDC da ke nan Nigeria.
Wani ƙarin bayani za ka yi min kan wannan matsala ta bijirewa magungunan kashe ƙwayoyin cuta?
To, abin da ake cewa antimicrobial resistance shine akwai lokutan da za a yi amfani da magungunan da ya kamata a ce suna kashe wannan ƙwayoyin cutar, amma saboda su wannan ƙwayoyin cutar sun bijirewa wannan maganin, ba za yi aiki ba. Yanayi ne wanda yake sa su ƙwayoyin cutan su bijirewa magani, amma ba cuta ba ne za a ce ana kamuwa da shi, in an yi kaza za a kamu da AMR.
Ya girman matsalar take a Najeriya?
Da yake akwai matsaloli da suka shafi tara bayanai a ƙasa, Afirka ma generally, wannan matsalan ta rashin alƙalumma shine zai yi wahala a ce ga yawan matsalolin AMR a ƙasa. Amma akwai wani bincike da aka yi, ana kiran shi GRAM study. An yi shi ne a ƙasashe daban-daban, a nan Najeriya ma an yi wannan bincike na cewa aƙalla sama da mutum 64,000 da suka rasu a shekara ta 2019 suna da alaƙa da bijirewar magunguna, don kusan mutum 200,000 su ma suka rasa rayukansu suna da wannan alaƙa. Wannan ba za a iya cewa kai tsaye cewa shi ne, amma wannan mutum 64,000 an tabbatar da cewa suna da alaƙa sosai da wannan bijirewar magunguna na antibiotics, ma'ana maganin da yake kashe ƙwayoyin cuta.
To kamar shi wannan bincike ya yi bayani kan shekarun mutanen da wannan matsala ta fi ƙamari?
Ƙwayar cutar da take shiga cikin ɗan adam ba ta da bambanci tsakanin shekaru. So matsalar AMR shine wannan ƙwayar cutar da take shiga cikin ɗan adam, ko jariri ko mace ko namiji ko babba, ita ce take bijirewa maganin. Shi yanayi na antimicrobial resistance ana samun shi a kowane shekaru na bil'adama.
To kamar wace ƙwayar cuta ce take bijirewa irin waɗannan magunguna? Akwai ƙwayar cuta ɗaya ko kuwa akwai ire-irensu da yawa?
Ƙwayoyin cutan da ake kira microbes, ƙwayoyin cuta ne waɗanda suka kasu kashi-kashi. Akwai abin da ake ce ma bacteria. Misali, mafi akasari bacteria take jawo wannan ainihin da mutane abin da suke kira ciwon sanyi. Then akwai virus, ita ma wata ƙwayar cuta ce wadda ita ma ba a ganin ta, amma ita ba bacteria ba ce. Then akwai abin da ake ce ma fungal infection, su ma ƙwayoyin cuta ne daban, kuma kowanne maganin da ake amfani da shi daban ne, amma dukansu magungunan da ake amfani da su ana kiransu antimicrobials. So shi wanda ake amfani da shi a kashe bacteria, ma'ana wadda take kawo ciwon sanyi, ko kuma bacteria wadda take sa pneumonia, ciwon huhu, ko kuma ciwon tari misali kamar na TB. So idan aka samu wannan ƙwayoyin cutan ba su mutuwa idan aka sha magungunan da ya kamata a ce sun kashe, shi ne za a ce an samu bijirewar ƙwayoyin cutan da suke kawo ciwon tari, ciwon sanyi da wannan maganin da ya kamata a ce ya kashe su.
To me ke sawa suna bijirewa waɗannan magunguna?
Akwai abin da shi ɗan adam yake jawowa da kanshi. Idan ba a yi bincike aka gano cewa ga ainihin ƙwayar cutar da take jawo ma mutum ciwon da yake damun shi, mutum ya je ya sha magani da kanshi, wataƙila zai je ya sha maganin da ba shi ba ne, magani ne wanda zai kashe wata ƙwayar cutar daban ba wadda take damun shi ba. So idan yana da wannan ƙwayar cutar wadda bata kai yawan da.
Da za ta kawo mishi ciwo ba. So idan ya sha magani, wannan ƙwayar cutar su suna canja yanayi. So idan suka ji cewa wannan ƙwayar maganin ta shiga cikin jikinsu kuma ba a sha ta ba da yawan yadda ya kamata a ce ta kashe su ba. So idan wani lokacin suka girma ko suka ƙara yawan da za su kawo maka cuta, in ka sha wannan maganin ba zai aiki ba, saboda an ɗanɗana musu wannan maganin kuma bai kashe su ba, sun yi developing garkuwa ga wannan maganin, ba zai musu wani aiki ba. So kaga ma'ana ita wannan ƙwayar cutar ta jikinka ba za ta mutu ba, saboda haka ko ka sha maganin ba zai maka aiki ba. So za ka ci gaba da rashin lafiya ne.
Shin akwai wasu alamomi na zahiri ko sai a bincike na asibiti ake iya gano wannan yanayi?
Da yake wannan ƙwayoyin cutan daban-daban da na faɗa, kamar bacteria da virus da kuma shi fungi har da parasite, ƙwayoyin cuta da suke kawo malaria, su ma ƙwayoyin cuta ne wanda mutane idan ba su shan magani kan ka'ida suna bijirewa magungunan anti-malaria. Shi yasa wani lokacin za ka sha maganin malaria a ce bai aiki. So ba jikinka ba ne bai karɓan wannan maganin, ainihin wannan ƙwayar cuta ce ta malaria ta bijire wannan maganin. So kaga sai an yi test an gano wanne magani yake kashe ta. So ba wasu alamomi ba ne za a ce ga su zahiri mutum zai zo da su asibiti ana kallon ka ko likita na taɓa jikinka ya ce ai kana da bijirewa. So yanda za ake a gane shi wannan matsala na antimicrobial resistance, sai an yi gwaji ko jini, ko kuma idan kana da jimuwa ko kuma wani kurji haka, ana iya ɗaukan wani sashe nashi a auna a ga wacce ce kuwa da ƙwayar cuta ce, sannan kuma wani magani ne wannan ƙwayar cutar idan aka sha shi zai kashe ta, sannan ka samu sauƙi.
To me kuke yi a matsayin hukuma na magance wannan matsala?
A matsayinmu na hukuma ta gwamnati wadda take kula da kauda ƙwayoyin cututtuka da suke addabar ɗan adam a Najeriya, mu ne muke shugabantar wannan yaƙi na antimicrobial resistance. Da yake yadda na yi magana, akwai yanayi na ɗan adam, dan akwai yanayi na ita ƙwayar cutar. Mahi yawanci halaye na ɗan adam su suke kawo wannan abu. So a fanni na dabbobi, abin da muke kira animal health, da kuma fanni na muhalli, dukansu suna da alaka da kasancewa wannan yanayi. So mu kuma a matsayinmu na hukuma muna haɗa gwiwa ne da ma'aikatun ne na environment da suke kula da muhalli, da kuma ma'aikatar lahiya ta dabbobi, da kuma ma'aikatar lahiya ta ɗan adam. Akwai wani kundin tsari da muka ɗabbakar a shekara ta 2017, kuma mun yi aiki da abubuwan da suke cikin wannan plan. Shirye-shirye ne wanda aka yi wanda ya kamata a ce an yi su asibitoci, a cikin jama'a da kuma wurare gonaki inda ake kiwon dabbobi kamar shanu da kuma kaji da sauransu. Saboda abin da ke faruwa shine makiyaya da kuma masu kiwon shanu kuma kiwon awakai da kiwon kaji suna amfani da waɗannan magunguna domin su sa ma dabbobinsu su ƙara girma. Shi ake ce ma abuse. Shi ma yana jawo ƙwayoyin cuta su bijire wa magani idan mutum ya kamu da cutar. So mu kuma a matsayinmu muna amfani da kafafe daban-daban mu tabbatar da cewa ɗan adam a asibitin an yi amfani da magunguna yadda ya kamata, sannan kuma idan mutum ya zo an tabbatar da an yi gwaji kamun a bashi magani. A ɓangaren dabbobi su ma muna aiki haɗin gwiwa da su ma'aikatar dabbobi su fara wayan ma manoma kai saboda su daina amfani da waɗannan antibiotics wurin sa dabbobin su girma, ba wai don za su yi maganin cuta ba. Mun riga mun developing wani plan za mu aiwatar da shi tsakanin shekara ta 2024 zuwa 2028 ko zuwa 29. A tabbatar da cewa za a wayan ma mutane kai, za mu je asibitoci nan da ake kula da mutane, za mu je asibitoci da ake kula da dabbobi sau da kafa mu tabbatar da cewa ana yin abin da ya kamata.
Wani jami'in lafiya kenan a cikin filin Lafiya Zinariya wanda Habiba Adamu ta gabatar. Da kuma shi muka kawo ƙarshen shirin wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi na shirya na gabatar. Fatau Muhammad ya sada ni da ku a nan nake cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.